Sauraron mu za su so su ji sunanka da kuma matsayinka a wannan kamfani.
To, a taƙaice sunana Umar Sadiq, wanda aka fi sani da Umar Sarkin Hula, wanda nake a kasuwar Kurmi, Junction na 'Yan Rariya.
Ya sunan kamfanin naka kuma menene a
Yawa, sunan kamfani na USA Investment. Kamfani ne wanda ya ƙunshi harkar huluna da takalma da kayan sarauta da kuma makamantansu. Adres ɗinmu kuma yana nan a nan kasuwar Kurmi, Junction 'Yan Rariya, namba 2, namba shagonmu namba 2.
Wannan nau'in kaya da kuke siyarwa, kamar kuna haɗa su ne da kanku kuma akwai inda kuke shigo da kaya daga ƙasashen ƙetare?
Eh, akwai na ƙetare, akwai na gida. Kowane fanni muna iya yin ƙoƙarin mu ga mun samar da su. Kamar in aka zo maganar kaya na ƙetare, in kika ɗauki kamar irin wannan samfur ɗin daga, muna da su launi kala-kala. Wato wannan muna kiranta da kalabus, wato dara Tunusiya, ita aka fi sani da dara kalabus Tunusiya, ta waje ce. Wato ita ce launi na waje. In kuma aka tafi kamar fanni na gida, muna tafiya da kamar waɗannan huluna wanda aka ɗauki makamanciyarsu, su kuma muna kiranta da dara doguwa ta naɗi. Ita kuma wannan tana daga cikin fanni na gida. A nan ƙasa tamu ake sabunta ta, a yi duk wani gyare-gyare da ya zamto an inganta ta.
Ta gida ce ita?
Wannan ta gida ce.
Ita kuma wannan fa?
Wannan ana kiranta da zanna kenan. Hula tamu ta gargajiya kenan, ko kuma in ce hula cika adon samari, wanda duk wani saurayi wanda ya kama kansa da sunan saurayi zai yi ƙoƙari ya ga ya sa su. Akwai kuma irin waɗannan, su kuma ana kiransu da tangaraye manya kenan, su ma manya kenan, babbar hula wanda ina tsammani babu sama da su in dai ka cika gansu. To su ma wannan su ma duk zanna ne amma tangaran. Yawwa, suna ake cewa 'yan Maiduguri kenan ba ma. Yawwa. Su kuma wannan yana dangance irin wadda ake suna ce mata raba gaddama, irin launi kaya na sarauta kenan. Duk suna daga cikin waɗannan fannonin. Sai irin waɗannan kin su, muna magana da fannin kayan sarauta irin su falmaran, akwai su alkyabba, su zubuni, duk akwai su dai da makamantansu. Yawwa.
To kamar mutanen da suke siyan kayan ku a iya Najeriya ne ko jihohin maƙwabta ko kuma har da ƙasashen waje ma?
Eh, gaskiya muna sai da kayanmu ne daga iya gida har abin da ya danganci maƙotanmu irin su Nijar, Ghana, Cameroon da kuma dai sauransu. Duk ana iya kai kaya duk inda mutum yake so da insha Allah in dai ya gani ana iya kai mai.
Wane tabbaci za ka ba wa kwastomominka, musamman waɗanda za su ci karo da wannan bidiyon, cewa ko a ina suke za a kai musu kayan su cikin aminci?
To alhamdulillah, ba cika baki babu alfahari dai. Shi an ce sai an gwada akan san na ƙwarai. Kuma mu a zaune muke, a duk inda muka ce aka ce ana son kaya za mu kai shi. Kuma zaunanni ne ba masu yawo ba. Kamar yadda kuka zo wannan shago kuka gan mu, to insha Allah haka ko da a waya ka kira mu kayan ka zai isa inda yake so duk inda kake. Cikin aminci.
Ya kake kallon wannan tasirin wannan sana'a musamman wajen ba matasa aiki?
Eh, alhamdulillah, tasirin wannan sana'a dai ba abin da za mu ce wa Allah sai dai godiya. Kusan sana'a ce wadda mun gaje ta kuma muna fatan mu ma a gaje mu, saboda sana'a ce wadda an samu aikin yi, na ƙasa ma sun samu, amma dai sauransu dai alhamdulillah, alhamdulillah.
Wani albishir za ka yi wa kwastomominka musamman a waɗannan nau'ikan kayayyakin da kuke siyarwa, wasu kaya akwai sababbin kaya da suka shigo da sauransu?
Eh, ni albishir ɗin da zan yi wa kwastomomi na shine in taya shi farin ciki da cika ado, saboda ina alfahari da irin kayan da dukkanin wanda ya buƙata na bashi to zai bambanta a cikin abokanansa insha Allah, zai zama abin kwatance, saboda gaskiya ba ma ba da abu local, muna ba da abu ingantacce kuma wanda insha Allah in dai ka yi amfani da shi zaka so ka daɗa a wajenmu.
Farashi fa?
Eh, farashi ya danganta da yanayin abin da kake so. Kin san dukkanin launin kaya akwai babba, akwai ƙarami. Akwai yanayin kuɗin da kake in aka gaya ma ka san launin ƙaramin abu ne, akwai kuma yanayin kuɗin da in ka nema ka san launin babban abu ne. Yawwa, shine.
To ai ta ya farashin ku ya bambanta da na saura ne wajen samun rahusa da kuma kaya masu inganci?
Kin san shi dukkanin abin kamar wannan misalin da na fara ɗauko miki, kin ga wannan ai tangaranci kamar yadda na gaya miki, da kuma wannan da aka haska miki kin ga ƙarama ce. Wannan kin ganta nan tangarance wadda ana iya samun ta naira 30,000, 28, 35, ya danganta dai daga inda kake siya. Sai waɗannan kin ga duk suna daga cikin launin ƙananu, ana irin kalar zanen da kake so da kuma kalar ingancin aikin da kake buƙata.
To, a ƙarshe, ga wanda ya kalli wannan bidiyo kuma yana so ya zo ya kulla harkar kasuwanci da ku, zai buƙaci ka bashi adireshi, cikakken adireshin da zai same ku. In kuna da wasu rassa ma duka faɗa, da lambar waya da kuma shafukan intanet idan kuna da su.
To, babban adireshin mu shine a jihar Kano muke. Jihar Kano kuma in ka ce kasuwar Kurmi, insha Allah kasuwa ce mai ɗimbin tarihi, kuma kasuwa ce wadda in dai ɗan Najeriya ne, ina ji za ta zama ta ɗaya kuma an santa. An har ka zo kasuwar Kurmi, in ka zo junction na 'yan rariya, to insha Allah a nan muke, junction na 'yan rariya. Direct in ka zo ka same mu, lambar shagon mu namba 12. Insha Allah USA Investment shine sunan shagon mu insha Allah. Yawwa, 0H169096684, wannan shine namba da za a same mu. Akwai kuma 0H1, yawwa, sai 09.
H4 H4 49.
Sake daga farko.
0H109 H4 H4 49. Sannan kuma muna da Gmail address, yakubukabiryakubu@gmail.com.